Yau a ma'aikatunmu za ka ba mutum amana ya ci amanarka. Cin amana ya yi yawa, jama'a. Mutum ka yarda da shi, kana mar alheri, kana taimakonsa, amma daga ka ɗora shi akan wata dama, komai ƙanƙantarta, komai girmanta, sai ya zalunce ka. Wani akan abin da ya shafi ibada sai ya yi zalunci. Wani ya zalunci a ginin masallaci, wani ya zalunci a ginin makaranta, wani ya zalunci a ginin asibitin al'umma da ake ginawa. A ba shi aiki ya zalunci, ya yi cuta, ya yi keta, ya yi mugunta, cin amana iri-iri. Wani mai gidansa ya shekara da shekaru yana taimakonsa, amma rana ɗaya ci amana shi. Duka wannan yana nan, yana daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da masifu a wannan ƙasa. Amma idan mun koma yarfa muke wa shugabanni da waɗanda suke riƙe da madafun iko, muna ganin su kaɗai ne matsalar, muna mantawa da namu kalolin matsalolin iri-iri, waɗanda ɗaya daga cikinsu ta isa Allah ya danna mu cikin masifar da muke ciki. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Da haka ƴan uwa, mu ji tsoron.